Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yayi sallah. Ibrahim an-Nakhai ya ƙara da cewa zada aw naqasa, ƙari ne yayi ko kuma yayi rage, ɗaya daga cikin biyu ne. Falamma sallama, da ya yi da sallah, kila lahu, sai aka ce da shi, ya Rasulullah, a hadatha fi salati shay? Wani abu ya faru ne a cikin sallah muka ga kayi ba yadda ka saba ba, ko an yi mana ragi ne? Qala, sai ce, wa maza, me ya faru? Qalu, sai suka ce, sallaita kaza wa kaza, ka ji yadda kai sallah, ai sallar bata cika ba. Qala fa thana rijlaihi, sai manzon Allah sallama ya nade kafafunsa, irin nadewar da mutum zai yi in yana zaune zai yi sujada. Wastaqbala alqibla, ya kalli alqibla kawai, fa sajada sajdatayn, sai ya sujada guda biyu, thumma sallama, sannan ya sallama. Thumma aqbala alaina biwajhihi fa qala, bayan ya ida sai waiwayo zuwa gare mu, sai ce da mu, innahu law hadatha fi salati shay'un la anba'tukum bihi. Ai da wani abu ne ya faru a cikin sallah na ragi ko na ƙari, da na ba ku labari, ai ba zan yi shiru ba idan akwai canji. Walakin innama ana bashar, sai dai mantuwa ne, ai ni kuma mutum ne, an sa kamatan saun, ina mantuwa irin yadda kuma kuke mantuwa. Innahu a'a, fa idza nasitu fadhakkiruni. Dan haka duk inda kuka ga na yi mantuwa ku riƙa tuna mu. Idan muna sallah kuka ga da kuskure, ku tuna mun, yi mun magana. Sannan daga yanzu, wa idza shakka ahadukum fi salatihi, idan ɗayan ku yayi shakka a cikin sallarsa, falyataharras sawab, to yi ƙoƙarin kintatar menene daidai din, falyutimma alaihi, sai gini akan abin da ya hararo. Thumma liyasjud sajdataini, sannan bayan ya gama sai ya sujada guda biyu ta rafkanuwa. Wannan muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa fi lafdhin lil Bukhari, a cikin wani lafazin na Bukhari, falyutimma alaihi thumma yusallimu thumma yasjudu sajdatayn. Mutum ya cika sannan ya yi sallama, bayan ya ida sallama kuma sai ya sujada guda biyu. Wa fi lafdhin li Muslim, fa idza zada ar-rajulu aw naqasa falyasjud sajdatayn. Duk lokacin da mutum ya ƙara ko ya rage, to ya sujada guda biyu. Walahu an Abdullah, a cikin wata riwayar daga Abdullahi ibn Mas'ud, shi ma dai a cikin riwayar Muslim, annan nabiy sallallahu alaihi wasallama sajada sajdatay sahwi ba'da as-salami wal kalam. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sujada ta rafkanuwa guda biyu bayan sallama, kuma bayan ma har yayi magana, kamar yadda nan aka ji. Ya yi da sallah har ya waiwayo aka yi magana, amma duk da haka kawai sujadar rafkanuwa yayi, shikenan ta zama madadin wannan dadewar da canza zaman da barin alƙiblar da kuma maganar. An ji wannan? Wa an Abdullahi ibn Buhainata anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qama fi salati adh-dhuhr wa alaihi julus. Hadisin Abdullahi ibn Buhaina, Allah ya kare yarda ga Abdullahi ibn Buhaina. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi a cikin sallarsa, sallar azhar aka yi, sai ya miƙe daga raka'a ta biyu wa alaihi julus, a madadin ya zauna sai bai zauna ba sai ya miƙe. Ya bar me kenan? Ya bar tahiya ta raka'a ta biyu. Falamma atamma salata sajada sajdataini, da ya ida sallarsa sai ya sujada guda biyu. Yukabbiru fi kulli sajdatin wa huwa sajid, yana zaunen yake kabbara, ba wani tashi da miƙewa. Qabla an yusallima, wannan sujadar yayi ta dai kafin yayi sallama. Wa sajada nas, kuma mutane ma suka yi sujada tare da shi. Makana ma nasiya min aljulus, saboda ya bar zaman nan. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa an ibn Mas'ud, hadisi na 305 kenan.
Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yarda gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama sallar zuhra khamsan. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallar azhar, sai ya kai raka'a biyar, ya ƙara raka'a guda kenan. Faqila lahu, sai aka ce da shi: azida fi sala, an yi ƙari ne a sallah, aka ƙara raka'a guda? Faqala: wa ma zak, wa ma zak? Yace: me kenan? Qalu, suka ce: sallaita khamsan, ai raka'a biyar kai. Fasajada sajdatayn ba'da ma sallam, sai sujada biyu bayan sallama. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Walam yaqul Muslim ba'da ma sallam. A riwayan Muslim bai ce bayan sallama ba, ya dai ce yayi sujadar rafkanwa. Wa ana Abdullah ibn Ja'far anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, riwayar Abdullah ibn Ja'far, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: man nasiya fi salatihi, duk wanda ya mantuwa a cikin sallah, falyasjud sajdatayn ba'da ma yusallim, sai sujada biyu bayan yayi sallama. Wannan hadisi Imam Ahmad ya ruwaito da Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Khuzaima. Hadisi ne dai tabbatacce insha Allah. Kun ji waɗannan hadisai guda uku? A cikin su kun ji kalmar idza shakka. Ashakku shine at-taraddudu baina tarafai al-ilm, abu na gefe da gefe, wanne ne baka tsaya akan guda ɗaya ba, shine ashak. Da ya ce falam yadri bi ma'ana falam ya'rif, wal yabni bi ma'ana wal yutimma, mastayqan bi ma'ana ma hasala lahu ala ma hasala lahu min al yaqin. Waɗannan dai su ne kalmomin da kuka ji mai yiwa baki a ciki. Waɗannan hadisai za mu haɗa su da hadisai guda biyu na jiya. Hadisai guda biyu na jiya shine hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum yayi shakka a sallah, to yayi watsi da shakkar, sai ya gini akan abin da ya tabbatar. Sannan idan ya gama yayi sujada kafin ya sallama. Kun ji wannan jiya ko? Ya ce ya jefar da shakkar, ya yi gini akan abin da yake tabbas. Idan ba ku manta ba, mun ce shine misalin wanda yake kokwanton raka'a ɗaya ko biyu. Wanne ne tabbas tsakanin ɗaya da biyu? Ɗaya. Na biyu ne ake shakka, ai ba a shakkar ta ɗaya. Tsakanin uku da huɗu, wanne ne tabbas? Uku. To ya ce ka ɗauki na tabbas ɗin, ka jefar da wanda kake shakka, sai ka ɗora, sai ka ci gaba kamar dama baka yi waccan ba. Idan ka gama, sai ka yi sujada kafin sallama. Wannan sujada da kai kafin sallamar ita ce madadin wannan shakkar, ko da shakkar gaskiya ce. Don haka ƙarin da ka yin, ashe dama sallar bata cika ba, shikenan sujadarka ta daidaita maka abu. Idan kuma shakkar ashe dama ta banza ce, daga shaidan ne, dama sallarka ta cika sai ka ƙara, wannan sujadar da kai ta sa baka yi laifi ba duk da ƙarin da kai, sai zama ya turmushe hancin shaidan. An fahimci wannan? Hadisi na biyu da muka karanta shine na Abdullahi ibn Abbas. Ina so ku haɗa su duka tare ne. Allah ya ƙara yarda ga Abdullahi da babansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira waɗannan sujada rafkano da cewa al-murghimatayn, bi ma'ana ma yurghamu bihima anfu shaytan, abin da ake turmushe shaytan da hancinsa akan ƙasa da su kenan. An fahimta? To hadisai na yau kuma idan za mu haɗa su, hadisin farko na Abdullahi ibn Mas'ud, hadisi na ƙarshe ma Abdullahi ibn Mas'ud, na tsakiya shine na Abdullahi ibn Buhaina. Hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, an fahimta ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah ne, sai yayi wato rafkanuwa a cikin sallah. Shi Ibrahimun naka iya ce za da auna ƙasa, ko dai ragi ko dai ƙari, shi bai da tabbas, amma dai an yi rafkanuwa. Da aka yi da sallar, Sai aka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani abu ne faru a sallar? Me ya faru? Sai suka ce da shi, ai kaza kai. Ku haɗa shi da hadisin Abdullahi ibn Mas'ud na ƙarshe, wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah sai ya yi raka'a biyar a madadin raka'a nawa? Hudu. Kaga idan ka ɗauki wancan da ya ce za da auna ƙasa ko ragi ko ƙarin, ka ɗauki ƙarin wannan hadisin shi yake fassara wancan kenan, cewa abin da ya faru har suka ce mishi a hadatha fi salati shay, sun ga ya raka'a biyar ne, kuma suka ga ya shiru abinsa, ya ida sallah, ya jiyo gare su kamar yadda liman ya saba. Shine suka ce da shi, wani abu da ya faru, an yi ƙari ne a sallah? Sai ce musu, me ya faru? Kaga shi bai tuna ba kenan. Sai suka ce da shi, ai raka'a biyar kai. A wannan kuma suka ce sallaita kaza wa kaza, sai zama fasarar kaza da kaza bi ma'ana sallaita khamsan. Ana ganewa ko? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a inda an mana ƙari ai zan sanar da ku kafin mu yi. Akwai wani abu ne da Allah yake ce in isar da ban isar ba? Don haka wannan da kuka gani mantuwa ce, ni ma fa ɗan adam ne. Kar ku rinka kokonton yi mun magana akan abin da kuke tsammanin mantuwa na yi, saboda ku sani ni ma ɗan adam ne kamar ku, ina mantuwa irin yadda kuma kuke mantuwa. Don haka duk sa'ad da na yi mantuwa ku tuna mu. Kuna fahimtar wannan? Kafin mu je kan fa'idoji, ina so nan ku ɗauka a matsayin babban darasi da zai sa ka ɗauki duniyar nan da mutane da sauƙi. Kar ka ɗauki kanka ka kai wani da kai ba za ka yi mantuwa ba kuma ba za a tuna maka ba. Ku ji shugaban halitta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba wani maganan irin ka san wani sai fita yana kama, okay, ai kaza ne ya ɗauki, a ya ce mantuwa na yi. Sai ga mutum shi yana da wani kafafa, shi ba za a ce ya manta ba, shi ba za a ce ya yi kuskure ba, shi yana kunyar a ce ya yi rafkanuwa ne. Kai ne wa? Wani baya so Qur'ani ma in ya bata baya so a tuna masa. Kai ne wa? Wani ko ya bata shi baka isa a masa magana ba, a gaya masa. Kai ne wa? To nan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce, idan na manta ku tuna mu. Haka duk wanda yake gaban ka ya manta, ka tuna masa. In ya ga dama ya karɓa, in ya ga dama kar ya karɓa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa zakkiruni, ku tuna muku. Kai kuma ka zama mai sauƙi, duk abin da kake gani cewa kana ji akan wani bai kai ratar da take tsakanin manzan Allah su da wayannan mutanen ba, amma ce in na manta ku tuna mun. Kai ma in ka manta, matarka ta tuna maka, ɗanka ya tuna maka, almajirinka ya tuna maka, yaron ka ya tuna maka, duk ba komai ba ne. Shine ma asalin cikan mutuntaka din. Sannan wani lokaci mutum sai ya ɗauka wai shi ya ɓoye ne, ai shi ya kafse kawai, shi duk da ya manta. To shi wannan ɗin ya gama rena ka, ka faɗi warwas, ya gane ka manta ne. Duk wannan burgar da kake yi ɗin shi ya riga ya gane. Ba wani mutum da ya kai matsayin da za a ce shi baya mantuwa ko baya kuskure. Jama'a, an fahimci wannan? Sa'an nan kuma a cikin wannan hadisi na Abdullahi ibn Abbas, a Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce sai manzon Allah sallama ya gyara zamansa kawai. Misali a ce yana zaune irin zaman da ake yi bayan an yi da sallah, irin zaman da wannan ya na gurfane ɗin nan, sai ya naɗe kafafun ya koma ya zauna irin zaman da ake yi na sallah. Sai kawai ya kalli alƙibla, sai ya yi sujada guda biyu. Wani ya nuna maka yadda ake sujadar rafkanuwa. Ba a tsayawa a ce dan za a yi sai a miƙe tsaye a yi kabbara. A inda kake kawai za ka yi kabbara. Sannan ba ta da sabuwar kabbara harama. Wannan kabbara kawai ta Allahu akbar a tashi, Allahu akbar a tashi, shikenan. An fahimta? Sannan kuma bayan ya da wannan ne sai ya ce da mu, idza shakka ahadukum fi salatihi falyataharra sawab. Idan ɗayanku yayi shakka a cikin sallarsa, to ya kintati, ya hararo, ya yi kirdadon, ya lalubo menene daidai ɗin. To ka yi sacin a ƙwaƙwalwarka, Kana fara jin shakka, to ka ɗan tsaya ka nutsu tukun, sai ka yi ƙoƙarin tunowa wanne ne daidai. Ana fahimta? Falyutimma alaihi, sai ya gina akan abin da ya samo na daidai ɗin. Wannan hadisin yaya za ku kwatanta shi da hadisin Abu Sa'id na jiya, na baya, na cewa falyatrahi shak, yayi watsi da shakkar, ya gina akan yaƙini? Kuna jina? Sai ce thumma yasjudu sajdataini qabla an yusallim. A hadisin baya, sai mutum yayi sujadar qabli kafin yayi sallama. Idan ya ƙoƙarin ganowa bai gano ba, sai yayi watsi da raka'ar da yake shakkar, sai ya ɗora akan yaƙinin, sai ce sujadar me zai yi? Qabla salam. Kun ji wancan? A nan kuma sai ya ce falyataharra sawab, bai ce falyatarahi shak ba, sai ce yayi ƙoƙarin lalubo daidai ɗin. Wal yutimma alaihi thumma yasjudu sajdataini, sai yayi sujada guda biyu. Kuna jina? To shin wannan da wancan iri ɗaya ne? Shine malamai suka ce wannan da wancan daban ne. Idan kana cikin sallah sai kana shakkar raka'a biyu ko uku, sai kana shakkar sujada biyu kai ko ɗaya kai, to ka jefar da wanda kake shakkar, ka ɗauki na tabbas kawai. In ka gama sai ka yi sujadar ƙabli. Shine wancan hadisin. Wannan hadisin kuma shakka ka yi, sai ba irin wanda za ka yi watsi da wane ne wanne ne ɗin ba, sai ka yi ƙoƙari sai ka gano daidai ɗin. Shine falyataharra sawab, ka yi ƙoƙari ka yi sacin don ka samu ka gano, sai ka samu ka gano. Kuna fahimta? Sai ka samu wannan shakkar da ka yin ta ɗan jijjiga maka sallar, sai ka mata sujadar ba'adi. Menene bambanci tsakanin wancan da wannan? Wancan shine ka yi shakka baka gano ba, sai ka yi watsi da shakkar, sai ka ɗauki yaƙini, sai ka yi sujadar mene? Ƙabli. Wannan kuma ka yi shakka sai ka gano, shakkar da ka yin ta zama ƙari a cikin sallah, sai ka yi sujadar ba'adi. Kun gane bambancin hadisan guda biyu? Madalla. Amin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da wata ka'ida a nan, ya ce fa idza zada rajulu aw naqasa, duk wanda ya ƙari ko yayi rage, falyasjud sajdatayn, yayi sujada biyu. Wannan hadisi daidai nan wurin ku riƙe mana shi, can gaba za ku zo ku ji inda zai aiki. Yace wanda yayi ƙari ko yayi mai rage, yayi sujada mai biyu. Ya faɗi kafin sallama ko bayan sallama? Ya ce wanda yayi mai rage ko yayi ƙari, yayi sujada biyu. Kun fahimta? Hadisi da muka karanta na gaba shine hadisin Abdullahi ibn Buhaina. Shi Abdullahi ibn Buhaina, Abdullahi ne sunansa, mahaifiyarsa ce Buhaina. An gane ko? Amma asalinsa Abdullahi ibn Malik ibn Buhaina ne. Mahaifinsa Malik sunansa. Aka ce mahaifiyarsa ce Buhaina, sai ya shahara da jingina shi zuwa ga mahaifiyarsa. Amma waɗansu malamai ma sai suna ce masa Abdullahi ibn Buhaina, sai su jingina shi ga mahaifiyar, wasu ce Abdullahi ibn Malik, su jingina shi ga mahaifin, waɗansu su ce Abdullahi ibn Malik ibn Buhaina, sai su haɗa uban da uwar duka, amma duk dai shine guda ɗaya. Ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama masu daraja, wanda shine wanda ya shahara a cikin sahabbai da yawan ibada, shine wanda yake azumi kullum, kana yasu muddahar, shi ba nan da baya azumi. Allah ya ƙara yarda gare shi. Ya rayu daga baya ya zauna a wani gari da ake ce Batnu Rim, a kusa da Madina, kamar kilomita 50 ne daga Madina. A nan ya zauna har Allah ya masa rasuwa a zamanin Muawiya, shekara ta 58 bayan hijira. Allah ya ƙara yarda gare shi. Shi hadisin Abdullahi ibn Buhaina Annabi sallallahu alaihi sallama ya tashi ne ya manta zama a raka'a ta biyu. Ana iya samu wannan ne a sallar magariba da mai raka'a uku, da salloli masu raka'a huɗu ta azahar da la'asar da isha. Shine mutum ya zo zama a raka'a ta biyu sai ya manta ya miƙe, ya bar zama kuma ya bar tahiya. An fahimta? To sai aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan yayi haka, falamma atamma salata, bayan ya ida sallah, sajada sajadataini, sai sujada guda biyu. Kun ji wannan? An faɗi wata irin sujada yi, qabli ko ba'di? An ce dai yayi sujada. An fahimci wannan da kyau? To amma da ya ce wa huwa jalisun, sai ya ce qabla an yusallim a gaba. Nan ya ce sajada sajadataini yukabbiru fi kulli sajdatin wa huwa sajid, ai wa huwa jalis. Sai ya ce qabla an yusallim, kafin ya sallama. Don haka nan ya manta bai yi zama ba kenan. Wannan barin zaman da barin tahiyar menene sunansa? Ragi ko ƙari? Abin da ya kamata a yi ne ba a yi ba, ko abin da bai kamata a yi ba ne aka yi? Abin da ya kamata a yi ne ba a yi ba, shine mene? Ragi. Sai ya sujada mene? Qabla an yusallim. Wannan ma ku riƙe mun nan. Hadisi na ƙarshe shine hadisin Abdullahi ibn Mas'ud da shi da hadisin Abdullahi ibn Ja'far. Shi hadisin Abdullahi ibn Mas'ud mun karanta shi, kun ji cewa manzon Allah sallama ya manta sai yayi raka'a biyar a madadin huɗu, sai a gaya masa sai yayi sujada ba'da ma yusallim, bayan yayi me? Sallama. Ba'da ma yusallim, wancan da ya bar tahiya qabla an yusallim, nan kuma fa ba'da ma yusallim ko ba'da ma sallam. Wannan ya nuna cewa idan aka yi ƙari a cikin sallah, abin da bai kamata a yi ba sai aka yi, to nan sai a yi sujadar mai bayan sallama. Kun riƙe wannan? Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ƙara da cewa man nasiya fi salati falyasjud sajdataini ba'da ma yusallim. Wannan shi kuma riwayar Abdullahi ibn Ja'far. Abdullahi ibn Ja'far sahabi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama mai daraja, kuma ɗaya daga cikin Ahlul Bait. Mahaifinsa shine Ja'far ibn Abi Talib, dan uwan Aliyu ibn Abi Talib. An gane ko? Don haka shine Abdullahi ibn Ja'far ibn Abi Talib al-Qurashi al-Hashimi, dangin jinin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ana ce masa Abu Muhammad. Shine wanda aka haife shi a Habasha lokacin da aka yi hijiran nan ta farko. Mahaifiyarsa ita ce Asma'u bintu Umais, matar ɗaya daga cikin matan sahabbai mafiya daraja kuma waɗanda suka fi kowa sa'a a cikin mata a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ce Asma'u bintu Umais, ɗaya daga cikin waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun farko. Ta samu hijira guda biyu, aka je da ita Habasha, aka zo aka je da ita Madina. Ita ce matar Ja'far ibn Abi Talib, dan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ɗaya daga cikin sahabbai masu daraja. Mijinta yayi shahada a ghazwatu Mu'ta, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya naɗa jagororin wato wannan runduna har guda uku, ya ce Ja'far ibn Abi Talib da Zaid ibn Haritha, an gane ko, ya ce su za su jagoranta, dukkansu suka yi shahada. Daga baya sai wa Khalid ibn al-Walid, Allah ya ƙara yarda gare shi, sai ya karɓa. Ja'far ibn Abi Talib bayan yayi shahada, ta zo ta yi takaba, sai ta aure Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, Abubakar As-Siddiq. Kun ji yadda ta ƙara ci gaba? Abubakar As-Siddiq, Allah ya ƙara yarda gare shi, bayan ya rasu sai ta aure Aliyu ibn Abi Talib, ɗan uwan Ja'far ɗin. Kuna fahimta? Daraja kan daraja. Shine ake cewa an je lahira wa za ta zaɓa ta zauna da shi. Kaga wannan ai ta samu daraja sosai. To mahaifiyar wannan Abdullahi ibn Ja'far kenan.
Kuma Allah ya sa dukansu ta haihu da su fa. Shi Ja'far da shi ne ta haifi Abdullahi, da shi ta haifi Aunullah ibn Ja'far, da shi kuma ta haifi Muhammad ibn Ja'far. An gane ko? Da yayi shahada, da ta haifi Abubakar, da ta aure Abubakar, sai ta haifi Muhammad, Muhammad ibn Abubakar. An fahimta? To shi Abdullahi ibn Ja'far, lokacin da aka yi hijira ana can ɗin nan ne ta haife shi. To bayan ta haife shi kuma sai shi Najashi sai aka yi masa haihuwa a lokacin. Da matar ta haihu sai ya kira Ja'far, sai ce, na ji matarka ta haihu ko? Ya ce, eh, ta haihu. Mai aka samu? Ya ce Abdullahi. Sai ce, to ni ma ɗana na sa masa Abdullahi. Ku tuna fa da Annajashi a lokacin bai ma nuna ya bayyana ya musulunci, bai ba bayyana musulunci ba. Sai ce, kuma ina roƙonka cewa matarka ita za ta shayar da ɗana ni ma, saboda mu samu albarkar ku. Don haka sai ya ɗauki ɗansa, an gane, Abdullahi, sai ya bata sai ta shayar, sai ya zama tana da Abdullahi guda biyu. Bayan ya dawo da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura su ghazwatu Mu'ta, shi Ja'far yayi shahada, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ɗauki Abdullahi. Abdullahi ya bada labarai da yawa akan irin kyakkyawan hali na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yanda ya shiga cikin harkar gidan na mutuwar. A lokacin da ya ce a yi abinci a kai musu, a lokacin ne ya shiga ya yi musu albishir, ya ce na ga mijinki, don ta ya za same ta tana ta kuka, ta ce akwai wani albishir akan mijina, saboda ya ɗan kwantar mun da hankali. Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce ni Allah ya nuna mun na ga mijinki a cikin aljanna, an yi masa fuffuke guda biyu yana yawo da su. Kun san shahidai idan sun mutu za a ɗauki rayukansu ne a sa a cikin tsuntsu a cikin aljanna, yana yawo da su a cikin aljanna. To shi sai shi ne aka masa fuffuken da kansa yake yawo. Shi ne ta ce, ka ya Rasulallah, inda haka ne dan Allah ina roƙon alfarma ka je ka faɗa a bubbari sauran mutane su ji, saboda mata su gane darajar mijina. Sai manzon Allah sai ya je faɗa akan bubbari. Abdullahi ibn Ja'far ya shahara sosai a cikin sahabbai da waɗanda suka zauna da shi, ya shahara da waɗansu abubuwa, ya shahara da nagarta, sannan ya shahara da albarka ta kasuwa. Saboda tun yana ɗan yaro da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo cikin gidan ya samu ana cinikin wata akuya da shi, zan Allah ya ganshe ya ce, kai, Allah ya maka albarka a kasuwa. Shikenan sai albarka ta kama shi. Kuma Allah ya shi mutum ne mai sakin hannu, har an zo ana ce mashi bahrul jud saboda tsabar yawan kyautarsa. An taɓa wata rana saboda Muawiya ibn Abi Sufyan yana matsayin khalifa, yana girmama shi sosai. Haka ya taɓa zuwa ya je kai masa ziyara, sai aiko masa da kyauta, irin yadda shugabanni in aka je za su aiko da kyauta. Sai aiko masa da kuɗi maƙudai. Sai ɗan aiken ya zo ya same shi lokacin yana cikin mutane, ce saƙo ne daga wurin khalifa. Ce na gode, aka ajiye. Kawai sai ya ce to a ɗauka a raba, duk wanda yake nan a raba a bashi. Aka raba kaf, sai da kuɗin da ya ƙare kafin ya tashi ya shiga gida, ko kwabo shi bai ɗauka ba. Yasa ake ce masa baharul jud. Sannan kuma mutum ne wanda yake da yana da tsantseni duk da haka. Ka san wanda ya samu kuɗi, wanda yake da kuɗi ya fi son su sama da wanda bai da su. Eh, da gaske ne. Wanda yake da kuɗi ya fi son su saboda shi ya san daɗin su. Kai da baka san daɗin su ba, kana da 1,000 ka kyautar da 1,000. Amma wanda yake da 100,000 ya ɗauki 100,000 ya bayar yana da wuya. Wanda yake da miliyan ya ɗauki miliyan ya bayar yana da wuya. Amma wanda bai da komi sai ɗaya zai iya bada ɗaya. Amma mai dubu, mai miliyan, mai biliyan, a sai dai a ɗan yi lissafi a ga nawa ne zai ishe ka kai yanzu. Da shi Abdullahi bin Ja'far Allah ya yaye masa wannan, yana ba da kuɗi ne gwargwado yadda suka shigo, gwargwado yadda zai bayar, ba gwargwadon buƙatar ka kai ba. Sannan kuma mutum ne mai tsantseni ƙwarai da gaske. Wata rana wani daga cikin shugabanni a ƙasashen da ba na musulmi ba Sai nemi wata alfarma a wurin khalifa lokacin Aliyu ibn Abi Talib. Harka ce ta diplomasiya, yana neman wata alfarma a wurin gwamnati, amma waye zai iya zuwa ya nema masa wannan alfarmar? Sai aka ce a samu Ja'far. To Ja'far ka ai Abdullah ibn Ja'far, Abdullah ibn Ja'far kuma a wurin Aliyu dan gida ne, tunda kamar ɗa yake masa. Sai je magana, sai aka samu wannan alfarman, aka bashi approval. Kamar kai ne ka nemi wata babbar kwangila kuma tsakanin gwamnati da gwamnati. To sai wancan din sai ya aiko masa da alheri bayan ya samu approval din auren Aliyu, ya ce a kai masa, aka gaya masa ya samu. Gashi shi ya masa kyauta ne, shine kawai sai ya aiko masa da maƙudan kuɗi. Waɗansu suka ce waɗannan kuɗin sun kai dinari 40,000. Dinari 40,000. In ina so ku lissafa, sai in ce muku a yanzu dinari 1,000 shine nisabin da ake biya akan haddin kisan kai. Yanzu kuma haddin kisan kai naira miliyan 800 ne, kusan 900. Don haka a cikin biliyan kaɗan ne babu. To wannan kuɗin ka ninka shi sau 40. Da Alhaji ya ji kuɗin sun ɗan yi nauyi. Mafi ƙaranci ka ce 30 biliyan. Sai aiko masa, sai ce kuma yar masa, ku ce masa inna la nabi'u ma'rufan, mu mun yi abu saboda Allah, ba na sayarwa ba ne. Haramun ne karɓar wannan kuɗin? Ba haramun ba ne. Ya ce amma ni saboda na yi maka da niyyar saboda Allah ne, don haka ba zan karɓi komai a kai ba. To shi kuma Allah yana da kara, wa rabbukal akram. Kun san Allah, duk wanda yayi haka sai Allah ya biya shi ta wata hanyar, sannan ya bashi ladar wannan abun kuma da yi. Ko da ba haram ba ne, idan ka karɓa to ka gama cin ladan ka. Amma idan ka kyautata wani abu na alheri kuma ka yi saboda Allah, to ko an baka wani abu kar ka karɓa. Ƙarfin imani ne da yaƙini yake iya sa mutum Allah ya biya shi. Amma in ka ɗan yi kawai haka haka, to ta yiwu ka tafi a haka. Amma wallahi da yaƙini ka yi akan ka yarda saboda Allah ka yi, wallahi sai Allah ya sa ta wani wuri ka samu da ziyada wanda da babu a cikin budget ɗinka, sai Allah ya ɗauko ya baka. Saboda Allah yana iya ƙarawa, yana iya ragewa abin da yake so. Allah yake iya ƙarawa mutum shekaru ma, ballantana kuɗi. Ka yi alheri kawai. Shi yasa musamman idan shafa'a ce irin ta dole, wani abu ne ake so ka nema ma wani kuma ya zama dole sai kai ne naka masa, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ya baka wani abu kar ka karɓa. Kuna fahimta ko? Labarai dai na Abdullahi bin Ja'far suna da yawa, babu lokaci. Allah ya yi masa rasuwa a shekara ta, wato shekara ta 80 bayan hijira. Don haka ya yi tsawon kwana sosai, shi yasa ya kai shekara 90 kafin Allah ya masa rasuwa. Allah ya ƙara yarda a gare shi. To, hadisan da muka karanta duka kun ji sharhin su ko? To yanzu saura fa'idojin da suke kunshe a cikin su. Ku bi ni a hankali. Wayannan hadisai idan ka tara su duka, ku ɗauko mun tun daga hadisin da muka karanta na Abu Huraira da hadisin da muka karanta na Imran ibn Husayn akan Zulyadaini, na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi raka'a biyu, yayi sallama, sai aka ce masa sallah bata cika ba, sai zai ƙara cika sauran biyu. Kun ji wannan? Ku haɗa mun da hadisan da kuka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kai shakka ka jefar da shakkar ka ɗauki yaƙini. Ku haɗa mun da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kai shakka ka lalumo daidai ɗin, idan ka samu daidai ɗin ka lalumo ka tsaya a kai, sai kai sujada bayan sallama. Ku haɗa mun da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallah mai raka'a huɗu sai raka'a biyar, sai aka tuna masa sai yayi sujada bayan sallama. Ku haɗa mun da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya miƙe daga raka'a ta biyu bai zauna ba, ya manta tahiya da zaman tahiya, da ga baya aka tuna masa sai yayi sujada kafin sallama.
Kun ji waɗannan hadisan? Yatalakhasu min hadhihi al-ahadith ahkamu sujudi sahwi fi asbabin thalatha. Idan ka ɗauki waɗannan hadisai duka, to zaka iya tattara su sai ka ce abubuwa uku ne kawai suke sa a yi sujadar rafkanuwa. Dalilai uku suke sa a yi sujadar rafkanuwa. Kuna bi na? Asbabul awwal, dalili na farko, az-ziyada, ƙari. As-sababu Thani, dalili na biyu, an-nuqsan, ragi. Dalili na uku, ashak, kokwanto. Waɗannan su ne abubuwan da suke jawo a sujadar rafkanuwa: ƙari, ragi, kokwanto. Kuna bi na? Mu fara ɗaukowa daga na farko, shine mai az-ziyada, ƙari. Ƙari yana faruwa ne a wurare guda biyu. Wuri na farko, ziyadatu amalin min jinsi sala, ƙara wani abu daga cikin sallah wanda dama daga cikin ayyukan sallan ne, amma babu shi a nan sai ka ƙara, amma dama aikin cikin sallah ne. Misali, ruku'u a cikin sallah yake ko? Sai ka yi ruku'u, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, sai ka manta cewa sami Allahu liman hamida ka yi, sai ka ɗauka sura ka gama, sai ka sake ruku'u. Yanzu ka yi ruku'u nawa? Sai da kai da sallah sai wani ya ce, "Ah, ya na ga kai ruku'u biyu kamar sallar kusufu shams." Biyu na yi, sai ka gane cewa biyu ka yi. To wannan ka yi ƙari kenan. Idan ka yi sujada, nawa ake yin sujada a kowace raka'a? Biyu, sai ka yi uku. Salloli na farilla mafi ƙarshe shine nawa? Hudu, sai kai nawa? Biyar. Kun fahimta? Idan ka ƙara wani abun da dama akwai shi a sallah, amma sai ka ƙara a inda babu wannan ƙarin, to wannan za ka yi sujada bayan za ka yi sujada. Ku riƙe wannan kawai, za ka yi sujadar rafkanuwa. Za mu zo mu je ya ake sujadar. Za ka yi sujadar rafkanuwa. Hali na biyu da yake iya sa a ce mutum ya yi ƙari shine mutum ya yi sallama kafin lokacin sallama ya yi. Ka yi sallama a raka'a ta ɗaya. Akwai sallah mai raka'a ɗaya in ba wutiri ba? Babu. Ka yi sallama a sallar da ba mai raka'a biyu ba, sai ka gama tahiyar raka'a ta biyu sai ka yi sallama. Ta cika? Bata cika ba. To duk wanda ya sallama kafin sallah ta cika, shi ma nan ƙari yayi, saboda ya ƙara wa raka'a ta ɗaya abin da bata da shi. Shine ya kawo sallama a raka'a ta ɗaya. Akwai sallama a raka'a ta ɗaya? To wannan yayi me kenan? Ƙari, ba ragi yayi ba, yayi ƙari ne. Don haka mun samu ƙari kashi nawa? Kashi biyu. To ku riƙe mini ƙa'ida. Waɗannan abubuwan guda biyu, da ƙari a cikin sallah na abin da babu a wurin da ka ƙara, amma aikin dama akwai shi a cikin sallar, shine ziyadatu shay'in min jinsi salati fi ghairi mahalli. Ka ƙara wani abu a cikin sallah a inda babu abin, to wannan shine az-ziyada. Na biyu shine at-taslimu qabla tamami salat, kayi sallama kafin sallah ta cika, wannan ma kayi ƙari. Waɗannan abun guda biyu ana yin sujada bayan sallama. Mun gama da na farko, as-sababul awwal shine mene? Az-ziyada, ƙari. Saura mana nawa? Biyu. Na biyun shine me? An-nuqsan. Me kenan? Ragi. Ragi ya kasu kashi biyu. Alhalatul ula an yakuna al-manqusu ruknan, ko ya zama abin da ka rage din rukuni ne daga cikin rukunan sallah. Rukuni, ba kuma ta batun a karatunmu a baya, shine gaɓoɓin sallah waɗanda in babu ɗaya sallar ta rushe.
Misali me? Sujada, ruku'u, karatun Fatiha, raka'a. Kun gane wannan? Duk wanda ya bar ɗaya daga cikinsu da gangan, sallarsa ta yi me? Ta ɓaci. To idan da kuskure ne fa? Wannan shine za a ce mutum ya rage rukuni. Ya zai yi da shi a cikin wannan? Shine sai ya yi abin da ya rage. Yaya zai yi abin da ya rage? Shine ko dai ya zama ya tuna cewa ya manta wannan rukunin ne a kusa. Ya ne kusa? Shine ya tashi daga sujada zai tafi raka'a ta ɗaya, ta biyu, sai aka ce masa ai sujada ɗaya kai, kawai sai ya dawo ya tsuguna sai ya yi ta biyu. Ya riga ya miƙe ya fara karatun Fatiha, sai aka ce masa sujada ɗaya kai, sai ya fasa karatun Fatihan, sai ya gurfana, sai je yi sujada ta biyu. In yi sujada ta biyu, ba wai miƙewa zai sai ya ɗora daga inda yake ba, sai ya yi reverse, sai ya je daga kan sujada, sai ya ci gaba daga inda da ya yi kuskure zuwa nan duk ya rushe, sai ya koma sai ya jona. Kuna ji na? Mun ce me manta? Sujada. Ya gama karatun Fatiha har ya yi ruku'u a raka'a ta nawa? Ta biyu. Sai ya tuna a raka'a ta ɗaya sujada ɗaya yayi, nan ma sai ya reverse. Wannan ruku'u da yayi da Fatiha da yayi da sura da duk sun rushe. Sai ya gurfana da niyyar ya koma raka'a ta ɗaya, sai ya yi mata sujadarta. Yana mata sujada sai ce Allahu akbar, sai ya tashi sai ya sake ɗauko wannan raka'a ta biyun da da ya fara, sai ya yi Fatiha, ya yi sura, ya sake dawowa ruku'un da da yake din, sai ya ci gaba. Ya jona kenan. Kuna jin wannan da kyau? Wannan shine ya tuna da wuri. Idan bai tuna da wuri ba, har ya zama na rukunin da ya barin ya sake dawowa irinsa, shine ya manta sujada ta biyu a raka'a ta ɗaya, bai tuna ba sai da ya je sujada a raka'a ta biyu. Zai yi wa yi reverse? Ba reverse. To sai jefar da raka'ar gaba ɗaya, sai ce yanzu yana raka'a ta ɗaya ne a madadin ta biyu. Kuna fahimta da kyau? Wannan shine yadda ake yi ma wanda ya manta rukuni, shine alhalatul ula. Sai na biyu shine wanda ya manta, amma a cikin nan ku gane, duk wanda ya yi haka da wanda sai da ya yi sallama ya tuna duka iri ɗaya ne, sai ya tashi sai ya rusa raka'ar da aka rasa wannan abin. Kuna fahimta? Sai ya tashi sai ya ciko, amma idan ya ciko sai ya yi sujada kafin ya yi sallama. Kuna fahimta? Ya yi daidai da abin da manzan Allah sallallahu alaihi sallama ya yi na cewa ya ciko sallarsa sai ya yi sujada kafin sallama. Yana daidai da wanda ya rage wani abu, sallar bata cika ba, saboda shi ma dama bata cika ba ai, zaka sai ya ciko sai ya zo ya yi sujada kafin sallama. Hali na biyu a cikin me? A cikin rage shine mutum ya rage wajibi ba rukuni ba. Wancan da muka yi bayani ya rage me? Rukuni, shine sujada da ruku'u da karatun Fatiha da raka'a ko? Wannan kuma ya rage wajibi ne. Menene wajibi daga cikin wajiban sallah a karatunmu na baya? Ba ku manta ba. A'a, kabbaran harama ai rukuni ne. Tahiya da ta farko da ta biyu duka wajibi ne. Idan ka tashi daga ruku'u ana cewa me? Sami Allahu liman hamida, wajibi ne. Idan zaka je sujada za a ce Allahu akbar, wajibi ne. In ka tashi za a ce Allahu akbar, wajibi ne. Duk takbiratul intiqal, duk kabbaran da ake in za a tafi ko za a tashi wajibi ne, ba sunna ba kamar yadda Malikiya ta ce, wajibi ne. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a taba ganin yayi sujada ba sai yayi kabbara, kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, don haka ya zama wajibi. Kuna fahimta? Sannan kuma sami Allahu liman Hamidu bayan ya tashi wajibi ne, saboda shi ma kullum haka yake.
Tasbihin da ake a cikin ruku'u wajibi ne, ba sunna ba ne. Idan kai ruku'u ba ana ce subhana rabbiyal azim ba? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka saukar masa da fasabbih bismi rabbikal azim, sai ce ij'aluha fi ruku'ikum, ya zama dole. Tasbihin da ake a cikin sujada ana ce subhana rabbiyal a'la, da aka saukar wa annabi sallallahu alaihi wasallam subhana rabbiyal sabbih isma rabbikal a'la, sai ce ij'aluha fi sujudikum, ku sashi a cikin sujada, ya zama mai wajibi. Don haka waɗannan dukan su wajibai ne, duk wanda ya bar ɗaya daga ciki. Kuna ji na? Idan ya tuna a lokacin kafin ya wuce, ya yi ruku'u kawai sai ya yi shuru, can ya tuna a ruku'u fa yake, to ba tashi har ya haka zai tashi, sai ya fasa tashi, sai ya ce subhana rabbiyal azim. Zai tashi a sujada, subhana rabbiyal a'la. Zai sunkuya daga miƙewa bayan ruku'u, sai ya ce sami Allahu liman hamida. Shikenan, magana ta ƙare. Kuna jina da kyau? Amma idan bai tuna ba har sai da ya shiga rukunin da yake gaban wannan, bi ma'ana yana cikin sujada sai ya manta da subhana rabbiyal a'la, bai tuna ba sai da ya tashi daga sujadar, ai ya riga shiga wani rukuni, to nan ba zai koma ba. Ba irin na rukuni ba. Idan rukuni ne, me za a yi? Ribas. Idan wajibi ne fa, ba a ribas. Idan kana cikin tahiya, idan ka zauna raka'a ta biyu sai baka yi tahiya ba, ko kuma baka ma zaunan ba, sai daga cikin wajibai. Don haka duk waɗannan da na faɗan, sai kawai ka yi sujada kafin sallama. Wannan shine mene? Annuqsan, rage. Kun fahimce ni kuwa? Da ragi irin na wancan na rukuni da aka dawo aka cika, da ragi irin na wannan na sujada wanda na wajibi da ba rukuni ba, wanda aka jefar da shi daga baya, dukkan su biyu za a yi sujada kafin sallama. A wancan na aziyada kuma duka biyu, ɗaya za a yi sujada kafin sallama, ɗaya kuma za a yi sujada bayan sallama. Wane ne za a yi sujada bayan sallama? In ka ƙara rukuni. Wane ne za a yi sujada kafin sallama? Shine idan ka manta kai sallama kafin sallah ta cika. In ka tashi ka ciko, to shi ma sujada za ka yi kafin sallama. Kuna fahimtar wannan? Mun samu abubuwan mu guda nawa? Biyu cikin sababin da ke jawo me a yi sujada rafkanuwa. Saura nawa? Saura ɗaya. Wannan na ɗayan shine mene? Shakka. Shakka ma ya kasu kashi biyu. Shakka ta farko ita ce shakka irin ta ɗaya hadisin da muka karanta, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku yayi shakka, yayi watsi da shakka. Kuna fahimta? Shine kayi shakka akan sallarka ta cika ko bata cika ba, to sai kayi watsi da shakkar. Kun fahimta? Idan ka tsaya akan yaƙini, ka jefar da shakkar, ka tsaya akan yaƙini, to za ka ƙarisa sallarka, sai ka zo ka yi sujada kafin sallama, saboda ai ka tuna raka'a uku ne ko huɗu, ka tsaya akan uku, to in an gama za ka zo ka sujada kafin sallama. Wannan an fahimce shi ko? Na ƙarshen shine ka yi shakka kuma baka zo ka gane wanne ne ɗaya ba, shine wannan da muka faɗa na ƙarshe. Shi wannan ya zama kayi ƙari, don haka za ka zo ka yi sujada kafin bayan ka yi sallama. Kuna fahimta? Saboda shakkar da ta zo makan ta zama ƙari ne a cikin sallah. Waɗannan su ne abubuwa guda uku da suke faruwa a cikin sallah da za su a yi sujada da kanuwa. Bari maimaita su: ƙari, ragi, shakka. Ƙari yana da halaye guda biyu, shine ƙara rukuni da kuma ƙara wajibi. Mun faɗi yadda kowanne za a yi. Ana ganewa ko? A ƙara rukuni kai da kuma yin sallama kafin sallah ta cika. Na biyu shine ragi. Ragi kuma ko dai a rage rukuni ko kuma a rage wajibi. Idan rukuni aka rage, dole sai an yi shi, kuma daga baya za a yi sujada kafin sallama. Idan kuma abin da aka rage wajibi ne, to dole a yi idan a lokacin ne. In kuma riga an fita, a bar shi ya wuce, za a yi sujada kafin sallama. Sai na ƙarshe shine shakka. Shi ma yana da hali guda biyu: ko dai ya zama ka yi shakka amma ka jefar da shakkar, irin na wannan da muka faɗa, na wanda zai jefar da raka'a tsakanin uku da biyu, sai ya ɗauki biyu ya bar uku, daga baya zai sujada kafin sallama. Sai kuma shakkar da ita kuma ba a sa an zaɓi ɗaya an jefar da wane ne ba, shakkar ce kawai, to wannan zai sa a yi sujada bayan sallama. Wannan su ne Waɗannan su ne dukkan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka zo akan batun sujudu sahwi, dukkan su akan wannan kadai suka zo. Shi yasa in ka fahimci wannan, to ka gama fahimtar sujudu sahwi. To Allah, in baka fahimta ba, ka zo ka sake saurara ɗaya bayan ɗaya, sai ka fahimce su. Amma bayan wannan akwai matsaloli akan sujudu sahwi. Na so a ce duka yau za a gama, amma dole sai an ƙara darasi ɗaya. Shine waɗansu matsaloli da ba wannan ba. Misali, wani zai zo ya tambaya, idan mutum akwai sujudu sahwi a kansa sai ya manta bai yi ba. Kuna fahimta? Na biyu, mutum zai zo ya tambaya, sujadar ƙabli kace a wuri kaza, sujadar ba'adi kace a wuri kaza, idan aka manta ba a yi ɗayan ba sai aka yi ɗayan, ya hukuncinsa? Kuna fahimta? Wani zai zo ya tambaya ya ce, idan ka ƙara abin da laisa min jinsi sala, saboda ka ce abin da ka ƙara dama a cikin sallah yake, kamar ruku'u, kamar sujada, in ka ƙara abin da ba a cikin sallah ba ne fa, kamar ka yi magana, shi ya hukuncin sa yake? Shi ma na kamar sujada rafkanuwa, kamar ka ɗan sha ruwa haka sai ka ajiye, sai ka tuna ai ruwa ka sha kuma kana sallah, shi ma za su sujada rafkanuwa. Wani zai ƙara tambaya da cewa, menene hukuncin wanda ya manta karatun sura a cikin sallah? A cikin Malikiya sun ce za a yi sujada. Ana fahimta? To amma a cikin wannan karatun duka ba mu ji maganan rage sura ba, kuma mun ce duk abin da ya shafi sujudu sahwi dole ya zama yana da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda aka taso. Yaya waɗancan abubuwan da su ba su da hadisai a kansu? Kaga ya akwai sauran karatu. Sannan dama kuma kuna bin mu bashin magana akan mai waswasi. Mun ce idan kana shakka, kai watsi da shakka. Shi mai waswasi ba zai iya watsi da shakkan ba, ya zai yi? Kuna fahimta? Dama waswasin kullum sai yayi, in dai ba zai waswasi ba, to kar da ya fara sallah. To ya zai yi? Ku bi mu sai a darasi na gaba. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya fe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.